Ayya, rannan kwanar makarantar mu na gaishe da wasu mutane su uku, na tsakiyar na ji yana cewa, "Allah sarki, kaga yaran masu tarbiyya da girmama na gaba da su." Na gefen ya ce, "Wane?" Ya ce masa, "Wannan ai ɗan Isiyaku mai shayi ne." Ɗayan ya ce, "Ai 'ya'yansa kaf tarbiyya gare su, ɗaya ce fanɗararriya, ita ma an ce ba ta bin maza, baƙin yawo ne gare ta da saka ƙananun kaya." Isiyaku ya damƙo Na'im ya falla masa mari. Yakumbo ta ce, "Sake shi wallahi ko na ci maka uwa. Ƙarya suka faɗa maka?" Isiyaku ransa a ɓace ya ce, "Za mu gauraya da ku ne, su kuma masu gulma su yi ta yi, ba zan sake ma kowa magana ba tunda an fara nuna min yarana, wallahi insha Allahu ba zan sake ba." Ya ƙarashe magana yana ficewa daga gidan. Yakumbo ta ce, "Allah ya sa ba tuban muzurun da ka saba yi ne kai ba, ai gwara da ka yi hakan gaban 'ya'yansa zai nutsu." Surayya ta ce, "Insha Allahu ya fasa, ba wanda baya kuskure a rayuwarsa." Najima ta ce, "Haka ne, amma abban namu ne sai a slow." Isiyaku yana zuwa teburin shayinsa ya fara kwasar 'yan canjinsa. Shu'aibu da Hudu da Ya'u suna ta hira a hirar duniya. Radiya ta shigo rumfar da sallama ta gaishe su. Isiyaku ya amsa cikin sakin fuska ya ce, "Ya jikin na Garbati?" Abba da sauƙi sosai, indomi da ƙwai za a soya min, ƙwai uku indomi ɗaya. Isiyaku ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Cikin 'yan mintuna ya gama mata, ta basa kuɗinsa ta amsa ta tafi. Isiyaku bai ce uffam ba. Hudu ya ce, "Yau babu na faɗa ko?" Tsaki yayi ya miƙe ya ce, "Ai tunda an fara ma 'ya'yana gori to na kame bakina, daman saka kaina na yi fa." Shu'aibu ya ce, "Allah ya sa ba tuban muzuru aka yi ba. Na kusa koro ku wallahi tunda kuma 'yan gulman nan kuna ɗan taɓawa fa." Dariya Ya'u yayi bai ce komai ba. Samha suna gama sallar isha Laila ta jata suka tafi ɓangaren Momi Fulani, inda a nan aka baje suka yi dinner, kowa sai haba-haba yake da Samha, wacce ita kuma kunya ta hana ta sakin jiki ta ci wani abin kirki. Samha ita mamakin irin yadda aka kashe dukiya wajen dining table da ɗin take wanda yake wani irin ƙato da shi, kujerun sama abin kallo ne. Ta yarda tabbas gidan sarauta take. Bayan sun gama aka shiga hira, sai wajen ƙarfe 10 na dare suka koma ɓangaren Laila. Bayan ta saka Samha ta yi wannan ta shirya cikin kayan bacci, ta ja ta tamfatsatsen gadonta, baccinta suka kwanta tana manne da ita a jikinta, ji take tamkar Mufidan ta ce. Misalin ƙarfe 12 Samha ta kasa bacci, Laila kuwa baccinta take cike da nutsuwa ta ƙanƙame Samha. 'Yan matasan kyawawan idanuwanta ta zuba wa Laila ido. Mace ce mai kyau da tsari, bakinta take kallo tana lasan lips. Da sauri tace, "A'uzu billahi." Wayarta ta janyo ta danna wa Nusaiba kira, bugu biyu ta ɗauka cikin magagin bacci tace, "My love, sorry, wallahi ciwon mara ya saka ni gaba tunda muka yi waya da yamma." Samha ta lumshe idanuwanta tana jin wani irin feeling. A hankali ta janye jikinta ta sauko ta shiga bedroom. A shagwaɓe tace, "My Nusi, na kasa bacci, yawunki nake so na Ashfaq ba daɗi." Ta sakar mata kukan shagwaɓa. Nusaiba tsabar murna da gigita ya sanya ta wuntsulowa daga ƙasa daga kan katifa. Tana dafe da mararta cikin sigar lallashi tace, "Sweet Samha, yi haƙuri, ba kin ce na zo jibi ba?" Samha kamar tana ganin ta ta ɗaga kanta tare da cewa, "Eh." Nusaiba tace, "Okay, zan zo jibi tun da safe zan bar Abuja, ki yi haƙuri wallahi ban da lafiya, ciwon mara nake, ki min addu'a kin ji?" Samha tace, "Tom shikenan, zan miki, ki kwanta ki yi bacci, bye." Nusaiba tace, "I love you sweetie." Ta yi mata kiss sau uku a wayar. Samha ta lumshe idanuwanta tace, "Ash, gashin jikina har ya miƙe, me yasa ɗazu ban ji hakan ba da Yarima ya min raɗa a kunne?" Ta tsotsi bakina. Nusaiba ta ja tsaki ta tsinke kiran cike da mugun kishin Samha, ta yi jifa da wayarta ta fashe da kuka. Samha ta mata kiran duniya ta ƙi ɗagawa. Ƙarshe ma ta kashe wayar baki ɗayanta. Samha ta harzuƙa ita ma ta kashe wayar tana sakin kukan da bata san meye dalilinsa ba. Sai da ta yi mai isarta ta wanke fuskarta ta fito. Kwanciya ta yi ta rungume Laila tana sauke ajiyar zuciya, a haka bacci ya sace ta. Washe gari ta kama Monday, tun bayan sallar asuba Ashfaq da Muhsin suka yi shirin tafiya Abuja. Dan mai martaba ya ce ba za su zauna ba. Cikin wani rantsatsen yadi mai masifar tsada ya fito yana ɗaura wani agogon gold mai shegen kyau da ɗaukar idanuwa. Sai baza fitinannun ƙamshi yake, tafiya yake mai cike da nagarta. Tafiyar shi kawai abin burgewa ce ga kowa. Key ɗin mota ya cilla wa Muhsin ya tafe. Zaune yake yana shan wani haɗaɗɗen tea wanda Muhsin ya saka aka kawo masa. Am nace ka sha tea Please kar mu ɗauki hanya haka. No, lokacin da za mu isa shine daidai da shan tea na. Ka hanzarta ka same ni a part ɗin su Mommy, zan yi sallama da maras kunyar can. Ya ƙarashe maganar yana lasan lips ɗinsa yana sakin tattausan murmushi. Muhsin ya girgiza kansa. Laila zaune a falo, al'adarta ce tun safe sai ta sha black tea kafin rana ta yi a haɗa mata mai rai da lafiya. Ko da ta ji ƙarar doorbell ta san Ashfaq ne ya zo sallama. Da kanta ta je ta buɗe masa ƙofar. Cikin girmamawa ya gaishe ta, ya mata sallama, ya ɗora da cewa, "Anti bacci take ko?" Laila ta murmushi ta ce, "Eh, bari na taso mata." Bai Musa ba. Samha kwance saman ƙaton bed ɗinta tana kwasar barci cikin nutsuwa. Laila ta tashe ta cikin hikima tana shafa kitson kanta. A hankali ta buɗe matasan kyawawan idanuwanta ta ce, "Mami, ina kwana?" Laila ta yi murmushi ta ce, "Da asuba ma fa an gaishe ni fa. Oya, yi ki shirya, yayanki yana jiran ki, ku yi sallama zai wuce Abuja." Samha cike da mamaki ta ce, "Yayana kuma mami, wane?" Laila ta ce, "Shirya mu je ki gansa." Samha bata son yin musu da ita, ta yi sauri ta shirya cikin wata narkakkiyar sabuwar abaya pink colour da mami ta bata yanzu. Feshe ta tayi da turare, ta gyara mata fuskarta, ta shafa mata powder, ta saka mata man lips. Dole idan ka kalle ta ka sake kallon ta. Laila ta tsayar da ita a gaban madubi ta kalli kanta, sai da ta ji tsoro. Ashe ita ma tana da kyau, bata taɓa zaton za ta sanya irin wannan riguna masu mahaukatan kuɗi ba. Ashfaq tunda suka doso falon ya ƙure ta da idanuwa, ko ƙiftawa baya yi har suka iso. Samha ganin Laila ya sanya ta gaishe sa. Ashfaq ya amsa yana miƙewa ya ce, "Mu je ki kawo wa anti saƙo." Samha tsoro ya shige ta da ta waro idanuwanta waje wanda suka bayyana tsoronsa, tana kwakwaɓe fuska tana yarfar da hannu ta kalli Laila kamar za ta yi kuka ta ce, "Mami, wallahi ba zan bi shi ba jiyan nan da." Tsawa ya daka mata ya ce, "Ni sa'anki ne nace mu je ki kawo wa mami saƙo ki ce ba za ki ba?" Samha wani irin mugun tsoronsa ya kama ta, ta rungume Laila tana girgiza kanta. Ta saki kuka. Laila ta ce, "A'a, wallahi ba zai yiwu ba, kana firgita min yarinya, haba je ka, bana son saƙon naka." Kai Samha take ɗagawa alamun ya tafi. Ashfaq ya ce, "Anti, don Allah bani aron ta na minti 2." Laila ta ce, "Wallahi ba zan baka ba, kalli yadda jikinta yake rawa." Fu ya fice yana fushi. Samha jin ƙarar buɗe rufe ƙofar falon alamar ya fita ya sanya ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara tura fuskar ta ƙirjin Laila tana ƙanƙame ta gam. Ba ƙaramin tsoron Ashfaq take daga jiya zuwa yau ba. Laila bayan ta take shafawa tace, "Ki rage tsoron tsoro, kin fiye tsoronsa, ko wani abu ya miki?" Samha ta tsinci kanta da girgiza kanta. Ashfaq sai da ya yi wa kowa sallama kafin su ɗauki hanyar Abuja cike da haushin Samha. Ya so ya koya mata hankali don ya so yau sai ya tanɗe ta tas. Muhsin yana direbin sosai yake sharara gudu ganin za su makara. Kallo Ashfaq yake yana wani haɗe girar sama da ƙasa ya ce, "Wai me aka yi ma ne?" Ashfaq ya shafi sajensa ya lumshe idanuwansa ya feso da zazzafan numfashi waje ya ce, "Ina son Samha da yawa wallahi, jinta nake har can can ƙasan zuciyata. Ina son a yi bikinmu cikin satuttukan nan idan mai martaba zai yarda a bani matata mu taho Abuja. Yarinyar ta raina ni amma daɗin abin tana tsoro na. Zan yi yanda nake so. Zan koya mata sona da abubuwa da ba za ta iya rabuwa da ni ba." Ya ƙarashe magana yana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya gudun tsere. Muhsin ya ce, "Uhum, ka ce kawai zaka koya mata jaraba." Ashfaq ya shafi ƙirjinsa ya kauda kansa gefen titi bai sake magana ba. Muhsin sanin halin abinsa ya sanya bai sake tanka shi ba. Bayan kwana 2, misalin ƙarfe 8, Ayya tana jefa ɗan wake awara tana ta soyawa cikin ruwan mai, yayin da gefe ƙaton bokitin koko ne wanda Surayya take zaune a gabansa saboda Najima bata da lafiya kwana 2 bata zuwa makaranta. Isiyaku ne ya shigo a guje yana kiran Maimuna, Yakumbo, kuna ina ne? Najima wacce take naɗe cikin zanin rufa jin kayan cikinta sun wuntsulo ta miƙe ta kaɗo waje a guje tana kelaye amai a ƙofar ɗakin. Yakumbo a firgice ta fito daga cikin ɗakin tasba'a a hannunta. Za ta ma Isiyaku magana ta ga Najima tana kelaye koren amai. Da sauri suka yi rige-rige ita da Ayya wajen riƙe Najima suna mata sannu har ta gama aman. Isiyaku ya ce, "Je ki sanya hijabin ki mu tafi asibiti." Kallon yadda ta rame cikin kwana 2 Ayya ta ɗauko mata hijabi ta bata ta saka. Yakumbo ta kama hannunta tana kallon ta ce, "Kiran fa da kake mana na menene?" Cikin farin ciki ya ce, "Daman kira na aka yi a waya ina cikin hidimar haɗawa mutane shayi daga masarauta. Wai mu shirya da yamma ana zuwa da motoci za a ɗauke mu zuwa sabon gidan da mai martaba ya ba mu." Wallahi ban san lokacin da na saki ihu kofi ɗin ya shayin ya suɓuce min daga hannu ba ya zubar min a ƙafa, amma ni wallahi na saba da unguwar, ban son barin wajen sana'ata. Ayya ta ce, "Masha Allah, Allah abin godiya, yanzu dai ku tafi asibitin." Isiyaku ya ce, "Ai yau murna ba za ta bar ni ba in zauna wajen shayi, bari mu dawo."
A bakin titi suka tari keke napep suka tafi asibiti. Sai wajen ƙarfe 9:30 layi ya zo kansu. Damuwa ce ta ma Najma yawa, sai kuma malaria. Allura aka mata, aka rubuta musu magunguna, sannan likita ya ja mata kunne akan ta rage damuwa. Isiyaku maƙon masifa, sai da Yakumbo ta yi masa rashin arziki kafin ya bayar da kuɗin allurar suka siyi maganin suka nufi gida. 500 Housing Estate. Samha zamanta ta yi cikin kwana biyun nan da jin daɗi da walwala ne sabida yadda Laila take kula da ita. Tana ririta ta kamar ƙwai, tana ji da ita abinka da masu akwai. Cikin kwana 2 aka ma Samha ɗinkuna kala 10, lace, atamfa, shadda masu kuɗin gaske. Samha ta sauya cikin kwana biyun nan, fatarta ta murje ta yi luwai-luwai. Ashfaq ko sau ɗaya bai kira ta ba, zai kira Laila dai ya ji lafiyarta. Kwance take saman kujera sanye da doguwar riga ta shadda green colour wacce ɗinkin yayi mata cif, masha Allahu tayi kyau sosai, sai baza ƙamshi take. Ta ƙame ɗan yalolan gashinta da Laila ta yi mata gyaran shi. Tunanin Nusaiba take ta yi fushi da ita ko ta kira ta bata ɗauka. Muskutawa tayi tana zumburo baki gaba tana gunguni. Wayarta ta ɗauka ringing, ta kalli screen ɗin ta ga number ba suna. Tsaki ta ja ta ɗauki wayar daga kiran, ta ɗaga kiran ta manna wayar a kunnenta, bata ce uffam ba. Abuja, Ashfaq zaune cikin haɗaɗɗen ofis ɗinsa mai girman gaske, sanye yake da suit baƙaƙe wanda suka amsa sunansa masu kyau, idanuwansa a lumshe da farin glass. Juyi yake saman lumtsatstsiyar kujerarsa, wani irin sihirtaccen ƙamshi yake tashi cikin ofis ɗin, ga sanyin AC. Da ƙyar ya buɗe bakinsa masu ɗan faɗi kaɗan ya ce, "My life queen, ba gaisuwa mijinki ne." Ya ƙarashe maganar yana lumshe ido. Samha jin muryar Ashfaq ya sanya ta miƙe zaune tana rarraba idanuwa. Ita fa Allah ya gani tsoronsa take ji. Ko ba kya ji na ne? Samha ta daure ta ce, "Uhum, ina ji. Don Allah ka taimake ni ka auri Najma ba ni ba. Wallahi zaka ji daɗi da zama da ita sosai. Don Allah ni ka bar ni, ka yi haƙuri, ni bana son mutum ɗan soyayya." Ashfaq ya ce, "Ni ai ke nake so ba ita ba." Kuka ta fashe masa cike da kissa ta lailayo ƙarya tace, "Don Allah Yarima ka min rai ka auri Najma. Wallahi wani mummunan mafarki na yi, wai Najma tana son ka, da aka ɗaura mana aure da kai ta faɗi tana aman jini, kafin mu je asibiti ta mutu. Tana faɗa min ta gudo, na kasa gane abin da take so har ciwon zai yi ajalinta. A ƙarshe dai da sunanka ta cika. Don Allah idan son da kake min na gaskiya ne to ka so Najma, tabbas na yarda zaka so ta domin Allah. Dama idan daman da waccan Mufidan kake so na, to tabbas zan gani saboda kai na rasa ƴar uwata." Ta ƙarashe maganar cikin kuka mai tsuma zuciya. Ashfaq ya ce, "Ya Allah, okay, na ji, shiru, share hawayenki. Kina son ki san irin son da nake miki?" Samha a shagwaɓe kamar tana gabansa ta ɗaga kanta tana faɗin, "Eh please kaji Ashfaq." Ta faɗi sunan a rarrabe. Ya Rabbi, Samha kar ki takura ni na zo na kasa bata kulawa. Kukan ta sake sanya masa tana diddira ƙafafuwa tace, "Wallahi zaka so ta, please kaji." Ashfaq ya ce, "Uhum, za mu yi magana, bye." Ƙit ya tsinke kiran. Lambar Muhsin ya kira, bugu ɗaya ya ɗaga tare da sallama. Ashfaq ya ce, "Uhum, yarinyar nan ce take so ta canza min ƙwaƙwalwa, wai Hassanatu take so na aura, ban san me ma zan yi ba. Please Muhsin ka taimaka ka ce kana son Hassanan nan a wuce wajen." Muhsin ya ce, "A haba kai, a'a wallahi yana gani bata yi min ba, bana jin ɗigon santa ko kaɗan, amma tuntuni na maka sha'awar ita ya dace ka aura saboda akwai nutsuwa." Ashfaq ya ce, "Ban jin ɗigon santa ba ko kaɗan, don darajar Annabi ka aure ta, ka taimake ni." Muhsin ya ce, "Ba fa zan yi ba ai, kawai idan dai kana son Samha, kana son farin cikinta, ka auri 'yar uwarta kawai." Tsaki ya ja ya tsinke kiran. Bayan sallar la'asar Samha ta yi shirin tafiya gida. Laila har da kuka bayan an kai ta wajen mai martaba ta yi masa sallama. Suka shigo ɓangaren Hajiya Kilishi, ta bata kyautar turamen atamfofi uku, turarurruka, sabula, man shafawa masu ƙamshi. Samha ta yi godiya suka nufi wajen Momi Fulani. Faruk ya maƙale ya ce, "Anti zan je gidan naku." Momi ta ce, "A'a bari zaka je daga baya. Daughter, sai yaushe ni ma zaki so min tunda dai yanzu zuwan Laila ne?" Samha cike da jin nauyi ta ce, "Momi duk lokacin da kike so." Shahida da Bilkisu suka ce, "To rana ita yau ki zo kin ji Anty Beauty." Samha ta ce, "A'a yayi kusa, nan da wata ɗaya dai." Rungume ta tayi ta ce, "Ai lokacin kina wajen mijinki Abuja." Samha ta rintse ido tana tauna kakkaurar lips ɗinta saboda ta tsani batun auren nan. Sam sosai a masarauta aka haɗa mata 19 ta arziki. Kamis da dogari ɗaya suka tafi kai ta gida, mota shaƙe da kaya. Samha na bayan mota a zaune tana kallon saman, sam ba hanyar gidan su Kamis ya bi ba. Tana son ta yi magana amma ta kasa. Wayarta ta ɗauki ringing, ganin Nusaiba jiki na rawa ta ɗaga. Daga can Nusaiba ta ce, "My love, ina yini? Ga ni fa a bakin gari na shigo garin.
Na kasa fushin. Samha ta turo baki gaba tace, to ni kuma yanzu nake fushin, wallahi ba za ki ganni ba a yau. Ƙit ta kashe kiran, ta kashe wayar baki ɗaya. Unguwar Project Quarters nan ƙasa ƙasa Samha ta ga sun shigo. Wani madaidaicin gida ginin zamani mai shegen kyau ta ga sun tsaya a bakin gate ɗin sun tsaya. Kamis yana horn, ba jimawa ta ga Isiyaku ya buɗe ƙofar yana washe baki. Samha ta zaro idanuwa cike da mamaki. Kamis ya shigar da motar ciki, Samha da idanuwa take bin haɗaɗɗen gidan. Dogari ya buɗe wa Samha ƙofa ta fito, ta nufi wajen Isiyaku da gudu ta faɗa jikinsa tana faɗin, Abba, wannan gidan fa? Cikin farin ciki, wallahi sarki ne ya ba mu kyautarsa, komai namu na can ba mu ɗauko ba sai wasu kayan mu kaɗan saboda nan an zuba mana komai. Rumfar shayi na barwa Hudu abokina. Sarki ya ce na yi haƙuri na bar shayin, za a samo min sana'a mai ƙima. Haƙiƙa Allah abin godiya ne, ni'imarsa yawa gare ta. Ni na san ba dan halina ba Allah ya ba mu wannan ni'imar. Na gode masa, na ƙara gode masa. Tabbas Allah ya dubi mahaifiyata da Maimuna mata ta gari da yarana na gari ya ji ƙansu. Wallahi ina da na sanin irin mugayen halayyata na gulma da munafurcin zagin yaran mutane. Tun mahaifina da ransa yake nusar da ni na guji sakayyar 'ya'yan wasu akan nawa, to wallahi yanzu kam na tuba. Tun baƙin tabon zuciyata bai shafi yarana ba.